Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa maza da mata, mutanen duniya mai albarka, muna muku fatan alheri. Kamar da kuka sani ne, Mubarak M Sani TRK mai kawo muku shawarwari game da abin da ya danganci harkokinku na rayuwa. Wajen gaya muku matan da ya kamata ku aura don samun buɗi da ɗaukaka, ko mazajen da ya kamata ku aura, ko course na karatun yaranku da sauran dai shawarwari da muke badawa. Kuma wannan shawari muna ba Kirista, muna ba Musulmai, muna ba kowa da kowa. Kamar yadda kuka sani, a baya mun yi bayani akan masu burjin Jauza'u maza. Mun yi bayani akan ƙaddaran rayuwarsa da kuma yanda dai rayuwarsa take kasancewa. Mun yi bayani akan tun daga ɗabi'ansa da kuma hanyoyin arzikinsa da course ɗin karatunsa da matan arzikinsa da garurukan arzikinsa da ƙasashe. Mun zo mun yi bayani akan fuskokinsa, farinsa da baƙinsa da wankan tarwaɗansa da dai sauransu. Mun zo mun shiga yanda rayuwarsa take tasowa. To a ƙaddarar rayuwarsa mun tsaya a kashi na uku, yau za mu tashi a kashi na huɗu. Wato shi ne wato gidan ‘ya'yansa. Za mu tashi a kashi na huɗu, namba na biyar, wato gidan ‘ya'yansa kenan. Wato yana kan burjin mizanu, wato yana da ƙarancin rabo gun ‘ya'ya. Wato mafi yawan ‘ya'yansa maza ne, ma'ana shi bai da yawan ‘ya'ya sosai. Mafi yawancinsu wato za su rayu wato yana raye. Ai mafi yawancinsu za su rasu yana raye. Eh, irinsu za ka samu mafi yawanci suna samun wato yanayi na wato mene ne za a ce mene ne yawan dai wabi haka. Wani kuma in suna wasu kuma ka ga sai sun girma ma Allah ke ɗaukan kwanan yara. Idan ya fara haifo mace, to kuma wanda zai rasa wato za su fi yawa. Eh, in dai an fara haifan mace, to wanda zai rasa za su fi yawa a rayuwarsa. To zai yi baƙin ciki wato rashin wani daga cikin ‘ya'yansa, zai rasa wani a ‘ya'yansa kuma zai yi baƙin ciki da wannan rashin saboda son da yake ma wannan ɗan. Sannan kuma duk mai burjin Jauza'a idan ya mu'amala da shi mai burjin mizanu, to za a samu ɗaukaka in ma na auratayya ko harkokin kasuwa da dai sauransu. Insha Allahu akwai ɗaukaka a cikin sabgan da yardan Allah. Sannan kuma sai gidan rashin lafiyansa yana kan burjin aƙarabu. Mafi yawan rashin lafiyansa wato zafi ne da basir, wato yawaita shan nono zai samu sauƙi insha Allah. Ko idan zai sha magani ya dinga shan irin maganin zafi ɗin na nono wanda za a dinga haɗawa da nono. Sannan kuma sai gidan aurensa yana kan burjin ƙausu. Wato can gidan aƙarabu, duk macen da zai aure ta in dai aƙarabu ce, to zai fuskanci ɓacin rai ko da an samu musharaka da awon jarabi da wani wannan ba, to sai ya dinga fuskantar ɓacin rai a zamantakewa saboda gidan matsalansa ne. Haka mu'amala ta kasuwa ko na wani abota duk da ake gaya muku, sai ka ga wani an ce duk idan ya ƙulla sabga da wani ba a wanyewa lafiya. Irin wannan to duk yana kawowa. Sannan sai kuma gidan aurensa yana kan burjin ƙausu, zai auri mata biyu. Eh, zai auri mata biyu kuma zai iya sakin ta farko, Allah shi kyauta. Ko kuma su rabu sanadiyyar mutuwa. Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Kuma zai iya kasancewa yana da wata macen a waje da ba zai iya rabuwa da ita ba.
In ma dai suna da wata tsohuwar soyayya da wata a ƙi rabuwa har yayi aure, ya ta bibiyansa ko ya ta bibiyanta, Allah shi kyauta. To irin sa sai a kai hankali nesa. To zai samu soyayyar mata har sihiri za a yi masa, saboda irin farin jini da zai samu a wajen mata, wasu har sihiri ma za su masa. Sannan kuma a wannan to wannan dai shine bayanin wato ƙaddarar rayuwar masu burin jauza a kashi na huɗu. Wato sai a saurare mu a kashi wato na biyar. Insha Allahu za mu kawo muku wato ƙariken bayanin ƙaddarar rayuwarsa kamar yadda muka kawo wasu a baya. To da haka muke sanar da masu buƙatar a bincika musu nasu ɓangaren aure ko ɓangaren sana'a ko ɓangaren taurarinsu da hanyoyin arzikinsu da ƙasashe ko kwas ɗin karatunsu ko sunayen yara da ake fitarwa da dai sauransu. To za su iya tuntuɓar mu, ko masu buƙatar a fassara musu tafin hannu za su iya turo mana ta WhatsApp ko kuma su kira mu kai tsaye su gaya mana zanen hannunsu. Sannan kuma masu buƙatar mafarki, fassarar mafarki su ma za su iya tuntuɓar mu. Kuma muna sanar cewa duk wanda ya saurari wato bidiyon mu ya mana like, ya share, ya subscribe da mutane su amfana. Kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 10, wanda ya samu dama kuma wato ya karanta hailala 284. Sabida haka muna ƙara sanar da masu buƙatar zobe na ɓangaren kariya da farin jini da kwarjini. Akwai mai aiki ɗaya, akwai mai aiki uku, akwai mai aiki 100 ba ɗaya. Duka ne in kun kira za mu zayyana muku. In aka ce aiki 100 ba ɗaya, ka san ya tattara alkhairi da kariya da buɗi duka. Kuma akwai mai kadimi da ismul azam da kadimi, irin wanda za ka dinga samun fasaha, wanda duk abin da kake za ka ga ya bambanta. In kai malami ne, za ka ga abubuwan da kake ya bambanta nan da malamai. Ɗaukakan ka sai ka ana kai wai wani wani irin baiwa ne da shi. Haka mawaƙa sai ka ana kai wannan ma kai wannan irin waƙan nasa fa akwai ratsa zuciya. To sai ka ji abubuwa saboda su kadiman su za su dinga raɗa ma al'umma cewa kai, sai ka ji kawai haka an ce maka kai wane nan fa mutumin kirki ne. Saboda su arwahu suna shiga zuciyoyin mutane ne, shiga jikin mutane suke. Sai ka ji wani babba ma sun je sun manne da shi sun ba shi shawara, ko su je mai a siffan mutum. Ai ka nemi wane ɗan baiwa ne kaza kaza. Ya iya waƙa ko ya iya harkan fim ko ya iya acting ko kaza kaza. Ko kuma wane ya kamata ku sa a kujera. Irin wannan kamar 'yan siyasa. To saboda haka duk yana yi da kuma kariya na gari idan garuruka ba a zaman lafiya yankunan ku, to in kuna aiki da irin su Allah zai kuɓutar da ku daga matsalolin sharrin mutum da na aljan insha Allah. Kuma akwai mai dutse kuma bai da wani makari da yardan Allah. Sannan kuma akwai wato kafi na gida, shi ma ana sa ko gari ko gida dukka za a iya aiki da shi don tsarin gida da kuma gari da kuma kawo arziki ko ofis ko abin hawa. Sannan kuma wannan muna ce mai komi da ruwanka. Yawwa insha Allah idan mutum ya kai aiki da shi za a iya sa a turare, za a iya sha, za a iya wanka, za a iya yin hayaƙi, yana mallakan miji da mata ko saurayi ko budurwa ko ubangida ko bazawara ko bazawari da dai sauran mallaka na al'umma, ko harkan wasan kwaikwayo kake ko harkan siyasa ne, malinta ne, waƙa ne, menene, to dukka Allah zai kawo maka nasibi a ciki. Da yardan Allah, Allah zai kawo maka nasibin da ba kowa ke da shi ba. Wannan kuma na sabulunsa ne, shi yana ma gyara fata da dai sauransu. Wannan kuma turare ne, shi ma dai dukka za a iya aiki da shi abubuwan da yawa. Kuma yau Allah bai nufa mun zo muku da sabulu ba na sanyi da sauran cututtuka da muke kawowa insha Allahu dai. Amma duk san in aka yi mana magana akwai su a aje, yanayi ne na ayyuka ya sa muka mance ba a fito da shi ba. Saboda haka kuna sauraron wannan karatu ne daga zawiyan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya Kano, Goburawa Ɗan Dishe, daga naku Mubarak M Sani PRK. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hango.